Yawwa, bari in nuna muku yadda za ku cike sabon tallafin bashi marar kuɗin ruwa daga gwamnatin tarayya. Wato wannan wani sabon shiri ne wanda gwamnatin tarayya ta shirya shi domin ba mutane individual da kuma student da kuma 'yan kasuwa damar ba su bashi marar kuɗin ruwa, wanda za ka je ka nemi adadin da kake buƙata, kuma in ka cike dukkanin bayananka aka duba, insha Allahu za a baka wannan bashi wanda baya ɗauke da kuɗin ruwa. Wanda mu yanzu a wajenmu dai wannan sabo ne, kasancewar abin ya jima da fitowa, sannan kuma wasu da dama, musamman 'yan kudu, sun jima suna cike shi wannan shiri na bashi. Sai dai ko mu abin bai kasance ya zo mana da wuri ba, ko kuma wasu daga cikinmu ba su samu bayani a kansa ba, kasancewar ba su samu waɗanda za su musu bayani a kai ba. To insha Allahu a cikin wannan bidiyo, in kuka tsaya kuka kalle tun daga farko har ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku nemi wannan bashi marar kuɗin ruwa, saboda babu kuɗin ruwa a cikinsa. Wato idan aka baka bashin, adadin abin da aka baka shi za ka mayar, ba a buƙatar ka ƙara wani abin a kai, kamar yadda aka san sauran bashina ana karɓan kuɗin ruwa, wanda hakan ne yake sa mutanenmu da dama ba sa cikewa sakamakon tsoron wannan kuɗin ruwan. To amma wannan shi ba shi da wannan kuɗin ruwan, abin da aka baka shi za ka mayar. Saboda haka in dai kana da buƙatar fara kasuwanci ko faɗaɗa kasuwancinka ko inganta kasuwancinka, to za ka iya neman wannan tallafi na bashi domin ka inganta kasuwancinka ta hanyar neman wannan tallafin bashin. Saboda haka kawai a tsaya tun daga farko a kalli bidiyon nan har ƙarshe, sannan a yi liking kuma a yi sharing domin wasu ma su amfana. Abu na farko da za ku fara yi, ku shiga wato browser ku ta Chrome. Idan kuka shiga browser ta Chrome, sai ku shiga wajen search, wato nan wurin kenan, sai ku rubuta kamar haka, wato creditcorp.ng, sai ku nema, ko kuma kai tsaye ku duba ƙasan wannan bidiyo, wato description, akwai link da zan ajiye wanda direct kuna danna shi zai kawo ku wannan wurin. To bayan ya shigo da ku wannan shafin kamar yadda kuke ga, sai ku shiga wannan na farkon inda aka rubuta "Access your credit", sai ku danna kansa kamar haka. To da zarar kun danna, zai kawo ku wannan shafi kamar yadda kuke ga. To sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, ku zo nan da aka rubuta "Get started", sai ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna, sai ku ɗan jira kaɗan, zai kawo muku wani shafi kamar yadda kuke gani, wanda a nan suna nuna cewa waɗanda za su iya karɓan shi wannan bashi ɓangarori guda uku ne. Na farko akwai individual, shine wato mutum kowa da kowa ma za ka iya nema haka normal, ba sai kana ƙarƙashin kamfani ko wata ƙungiya ba, kai karan kanka za ka iya nema muddin kana da abubuwan da suke da buƙata kamar NIN number, account number, BVN da sauran duka wasu bayanai da za mu nuna muku a nan gaba. Sai kuma na biyu shine kamar waɗanda suke buƙatar capital, wanda suke so su inganta kasuwancinsu, to su ma za su iya karɓan shi wannan, ko wani ma'aikata ko wani wannan. Shi kuma abubuwan da ake buƙata shi ma wannan daban, wanda idan kuka shiga za ku gani. Sai kuma haka waɗanda su ma kamar irin waɗanda suke irin ko ɗalibai haka ko 'yan makaranta da dai sauransu. To amma dai wannan na farkon shine kai da karan kanka a matakin wanda kake so ka karɓa ko inganta kasuwancinka, to wannan da shi za ka yi amfani. Sauran biyun ba ka buƙatar ka yi amfani da su. Waɗanda za cike wannan su ma daban, akwai abubuwa da ake buƙata, kamar misali masu wato wata ma'aikata suna so su karɓi tallafin domin su inganta ta, to za su yi amfani da waɗannan daga ciki. Akwai abubuwan da ake buƙata kamar irin CAC da sauransu. Amma wannan na farkon individual ɗin nan, shi ba buƙatar wani shaidar kasuwancinka ko wata shaida ta business ɗinka. Da haka kun ga kenan wannan za mu shiga kenan. To da haka bayan ya buɗe ka shigo nan, sai ka danna wannan na farkon. Da zarar ka danna, sai ka jira. To a nan ne fa zai kawo maka wurin da za ka cike bayananka domin a baka wannan tallafi na bashi marar kuɗin ruwan. To shi ne aka kawo ka nan. Abu na farko da aka fara yi akwai wato first name. Za ka sa sunanka na farko, sai middle name. Idan suna uku ne da kai, za ka sa wato middle name, sunan tsakiya kenan, sai kuma wato surname, sunan mahaifinka. Sai kuma nan wurin za ka sa email address ɗinka, sai nan wurin za ka sa phone number ka. Sannan sai nan wurin idan ka shiga za ka zaɓi gender, wato namiji ko mace, male ko female. Kun ga kenan mata za su iya cikewa, maza ma za su iya cikewa, to sai ka zaɓa. Sai nan wurin date of birth ɗinka, shi kuma shekarun haihuwarka, sai ka tabbatar ka sa wanda yake daidai da jikin NIN number ka ko BVN ɗinka. Sai kuma nan state ɗinka, sai ka shiga ka zaɓa. Sannan sai nan sai ka zaɓi shi ma state ɗinka wanda kake da zama. Saboda haka sai ka shigar da waɗannan bayanan kamar yadda ka gani mun rubuta, ko kuma kamar yadda ka gani mun yi bayani kowanne gashi nan. Sai ɓangare na biyu, da zarar ka cike nan ka yi next ko ka yi proceed, to zai wuce da kai ɓangare na biyu. Step guda biyar ne ga su nan.
Wannan step na farko, personal information, shine bayananka kamar yadda na yi bayani, kowanne na yi bayanin abubuwan da za ka shigar. Sai kuma step 2, ga nan credit needs, sai ka danna wurin. Ko kuma mu ce idan ka danna wannan na farkon ka cike, kana danna proceed ɗin nan, kai tsaye zai wuce da kai nan. To kasancewar kawai bayanin zan yi, ba a cikewa zan yi a halin yanzu ba, saboda already na riga da na cike, ba na buƙatar in sake cikewa. Don haka idan na cike wannan na farko, direct ina danna nan, to zai shigo da ni wannan na biyun. To shi kuma na biyun abin da za ku shigar shine gashi nan inda aka ce "What is your most important need for credit today?" Wato wani abu, wato what is your most important, irin abin da kake buƙata ka yi da wannan kuɗin kenan. To shine idan ka shigo za ka zaɓa, gashi nan su renting ne, su waye, duk dai gashi nan school fee. Sai ka zaɓi wanda ya daidai da abin da kake da buƙata, sai ka danna kansa. Bayan ka danna, sai aka zo nan aka ce, wato idan ka danna za ka shi kuma misali suka ce bayan ka biya bashin, to me kuma kake buƙata? So shi ma sai ka shiga, sai ka zaɓa, gashi nan abubuwa daban daban ne. Sai ka zaɓi ɗaya daga ciki wanda kake da buƙata. Wannan nan za ka zaɓa, wato abubuwan, wato bayan irin ka karɓi bashin kuma wani abu kake buƙata, duka dai da nan da nan guda uku nan, duka abubuwan da kake da buƙata shi za ka zaɓa a ciki. Zaɓi ne, ba rubuta za ka yi ba, sai ka zaɓi wanda ya dace. Shi kuma nan aka ce nawa kake so ka karɓa wanda za ka biya a cikin sama da wata 6. To abin da kake so ka karɓa kenan, wato adadin da kake so karɓa. Gashi nan tun daga kan 50,000 har ya zuwa sama, ba sa limit ba gaskiya. To za ka iya karɓan 100,000, 500,000, 700,000, miliyan, sama da haka duk za ka iya karɓa. Amma ka tabbatar dai ka karɓi wanda ka san ko da a ce daga baya ka zo ka yi business ɗinka, za ka iya mayar musu da kuɗinsa cikin sauƙi. Kada ka sa kuɗin da ka san irin zai yi yawan nan, ko kuma ka karɓa don ganin bashi ne kuma daga baya kun san irin wannan bashin yawanci idan ka cike ka shigar da bayanan ka, su BVN ɗinka da komai, to ko da baka biya ba, daga baya za na iya ɗaukan kuɗinka a cikin account ɗinka. Da haka ka tabbatar dai ka sa wanda kake da buƙata, kada ka yi buri ka yi tunanin kamar abin irin free ne. Yauwa, sai abu na gaba shine aka ce shin ka taɓa samun ko ka taɓa karɓan wani bashi daga irin microfinance bank kafin wannan bashin? To idan ka taɓa sai ka sa yes, idan baka taɓa ba sai ka sa no. Sai abu na gaba, NIN number ka, sai ka shigar da NIN number ka nan. Kana gama shigarwa sai ka danna proceed. To daga nan ne fa zai wuce da kai mataki na uku. Ga mataki na uku. Inda mataki na uku shine gashi nan, "What do you for a living?" Sai ka danna. A wane mataki kake rayuwa haka, ko kai farmer ne ko employers ko gashi nan student, duk dai sai ka zaɓa. Sai nan kuma state ɗinka shi ma sai ka sa. Wato okay, wato school, ko in ce state ɗinka kenan, sai ka zaɓi state ɗin da kake, misali Jigawa, sai ka zaɓa. Yauwa. Sai nan inda school ɗin naka take kenan, sai ka zaɓa state ɗin da take. Sai kuma wato nan wurin name of school ko shi ma sai ka shigar. Yauwa. Bayan ka shigar da nan, sai ka zo mataki na gaba, shine a wane banki kake so a saka ma wannan kuɗin wanda za a baka na bashin, sai ka danna wurin. Yauwa, bayan ka danna sai ka zo ka zaɓi bankin da kake so a sama wannan kuɗin. Nan kuma sai ka shigar da account number ka. Daga nan sai ka danna proceed. To kana danna zai wuce da kai mataki na gaba. To a mataki na gaba gashi nan shine shin kana da wani business ɗin daban wanda kake yi? Idan kana da akwai sai ka danna yes, idan baka da shi sai ka danna no. Sai ka zo nan wurin sai ka yi tick a nan wurin. Shi amfanin yin tick nan shine wato ka amince da dukkanin wani sharuɗan su da komai da komai. To sai ka yi. Kana yi sai ka danna proceed. To daga nan zai wuce da kai mataki na ƙarshe, shine mataki na biyar. Sai ka zo shi kuma wannan matakin hoto ne ake ɗauka. Kana shigowa nan zai kawo ka wajen submit, okay, wajen ɗaukan hoto wanda aka yi capturing fuskar ka, suna so su ga fuskar ka ne. To sai ka ɗauki hoton fuskar ka, daga nan sai ka danna proceed. Nan take zai kawo ma ƙarin bayani, daga nan zai nuna ma wato ka kammala cikewa. Amma ɗaukan hoton optional ne. Ko da misali ka samu matsala ba ka ɗauka ba, ka manta, to optional ne, ba wai dole ba ne. Da haka kar ka damu akan wai ka takura ko akan baka ɗauki hoto ba. Amma dai in ka samu damar ɗaukan, in kuma baka manta ba, to ka ɗauka ɗin. Saboda ɗaukan hoton shi ma zai ƙara tabbatar musu da cewa kai ne mai wannan bayanan. Kuma sannan idan suka duba NIN number taka za su ga hoton naka da komai da komai.
Kun ga kenan idan aka zo ɓangaren bayarwa za su fi baka fiye da wanda bai ɗauka ɗin ba. Yawwa, da haka ka tabbatar ka ɗauka. Daga nan sai ka danna proceed, ka yi submit, shi kenan. Sai kuma ka jira abin da za su turo maka ta email ko kuma mataki na gaba, wanda shi ma idan sun da mataki na gaba insha Allahu za mu yi ƙarin bayani a kai. To ina fatan an fahimta. Kada a manta link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Sai kuma a yi sharing, sannan a yi liking na wannan bidiyo domin wasu masu amfana. Haka zalika masu tambaya kuma za su iya yi mana comment. Mun gode.